Ta fitar da sanarwar buɗewar iyakar ƙasarta da ƙasa Algeria a ranar yau 24 ga wannan wata na biyar shekarar 2026. Wani babban al'amari wanda ya kawo ayar tambaya a kan sanarwar da gwamnatin ta fitar na ƙasashen guda biyu. Babbar tawaga daga ƙasar Nijar ta isa ƙasar Benin a yau, inda ta halarci babban taro na rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin a Cotonou. Taron da ya haɗa da manyan shugabanni na ƙasashen Afirka wanda shugaban ƙasa ya tura wakilan shi a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Lamin Muhammad Zani, inda suka samu matsayi na zama a matakin gaba. Da alamu dai takaddama da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu ta fara sassautawa, musamman yadda al'amarin ya kasance a yau. Romuald Wadagni ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙasar Benin bayan da aka gudanar da zaɓe a kwanakin da suka gabata, inda ya samu yabo na musamman ko kuma halartar manyan shugabanni daga ƙasashen Afirka, ciki har da shugabanni na ƙasashen Sahel. Duk da cewa shugabannin ba su halarta ba, amma sun tura wakilansu inda suka je suka taya shi murna da kuma fatan ya yi mulki cikin lami lafiya da cikin nasara. A ɓangaren Nijar, shugaban gwamnatin ƙasar Firaminista Ali Lamin Muhammad Zani shine ya wakilci shugaban ƙasa Janar Tarmiya Abdulrahman Tchiani. Haka zalika ya samu rakiyar wasu daga cikin mambobi na gwamnatin CNSP, ciki har da wato ministan cikin gida General Tumbo Muhammad da wasu daga cikin wakilai, ciki har da ministan tsaro na ƙasar. Wannan yana nuni da cewa alaƙar da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu akwai yiwuwar nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan barakar da aka samu tsawon lokaci za ta iya zuwa matakin ƙarshe, duba da yadda shugabanni ko kuma ƙasashen suka tura wakilansu. Ba iya ƙasar Nijar kawai ba, wannan al'amari ya bazu ko kuma ya samu karɓuwa a ƙasashe daban-daban na ƙasashen Afirka, musamman ma na yankin Sahel, inda ministocin harkokin waje na ƙasashen guda biyu, wato guda uku, sun samu halartar wannan babban taro wanda ya haɗa da ƙasashe daban-daban na Afirka. Mutane da dama suna ganin wannan ce yiwuwa ta ƙarshe wanda ƙasashen guda biyu ko kuma makwatan ƙasashe na Afirka za su iya kawo ƙarshen rikicin da suke gudanarwa tsawon lokaci, kuma za a iya samun maslaha duba da yadda sabon shugaban ƙasa ya sha rantsuwa. Duk da cewa ba a san kamun ludiyan shi ba, amma ana kallon shi a matsayin magajin tsohon shugaban ƙasa Patrice Talon, duba da irin alaƙar da yake akwai, kuma yana ɗaya daga cikin ministoci na tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe wanda ya samu matsayi a matakin gaba, wanda a halin yanzu zai jagoranci ƙasar a matsayin sabon shugaba. Ba a cewa dai komai, domin ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa. Wannan shine karin magana da ya dace a yi a wannan mataki. A wata sanarwa ta musamman da ministan kasuwanci na ƙasar Nijar ya fitar, ya bayyana aniyar ƙasar na buɗe iyaka domin shigar da dabbobi zuwa makociya sabuwar aminiya kuma ƙasa Algeria, bayan da aka cimma matsaya tsakanin ɓangarorin guda biyu. A sanarwar an bayyana cewa a ƙoƙarin da ƙasashen guda biyu suke na inganta alaƙar su ta fannin kasuwanci da wasu alaƙoƙi, an ba da dama na shigar da kayayyaki daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Algeria, wanda yanzu ƙofa a buɗe take. Duk da cewa ƙasar ta bayyana rufe ko hana ɗaukar dabbobi daga ƙasar zuwa wasu ƙasashe da zummar wadatar da al'ummar ƙasar da kuma rage hauhawar farashi na nama ko kuma kayayyakin da ake buƙata, musamman ma dabbobi, lokacin da ake shirye-shiryen yin bukukuwa na babbar sallah ta layya. Yanzu za a iya shiga da dabbobi zuwa ƙasa Algeria kai tsaye ba tare da fuskantar hukunci daga gwamnati ba. Yanzu gwamnati ta lamunce da a shigar da kayayyaki wanda suka haɗa da dabbobi. Wannan yana nuni da cewa ƙasashen guda biyu suna ci gaba da inganta alaƙar su akan abin da ya shafi harkokin kasuwanci. Kuma wannan manuniya ce wadda take nuni da cewa alaƙar da ƙasashen guda biyu suke shimfiɗawa wadda za ta taimaki ɓangarorin guda biyu tuntuna ta soma aiki. Ƙasa Algeria tana daga cikin ƙasashen da suke da matuƙar tsadar kayayyaki na abinci, musamman ma abin da ya shahi nama ko kuma ƙaramcin dabbobi da ƙasar take fama da shi. Hakan ya sanya take diba kowace hanya ko mun ƙanƙantar ta domin ta yi amfani da wannan damar wajen cike gurbin da ta rasa na dabbobi ko kuma abin da 'yan ƙasar suke da buƙata. Duk da cewa ƙasar Nijar ita ma yanzu tana fuskantar hauhawar farashi, amma kasantuwar alaƙar da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, minista da kuma yardar shugaban ƙasa, haka zalika a haɗin gwiwa na ƙasashen guda biyu, an lamunce da shigar da dabbobin. Ita ma a ɓangaren ta ƙasa Algeria ana diba ko kuma ana zaton za ta buɗe tata ɓangaren wajen shigo da duk wasu kayayyaki wanda ƙasar take da buƙata, musamman kayayyakin abinci da wasu ababe na more rayuwa wanda al'ummar ƙasar Nijar suke da buƙatar a ringa shigowa da su domin rage farashi ko hauhawar su da wadatar da al'ummar ƙasar akan irin abubuwan da suke da buƙata.
Wasu suna ganin wannan yiwuwa ce ko kuma manuniya ce wadda take nuni da ikirarin da ƙasashen guda biyu suke na shimfiɗa sabuwar alaƙa wadda za ta kai ƙasashen matakin ƙarshe a yarjejeniya da kuma alaƙa ta kut da kut tun bayan ziyarar da shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya kai ƙasar ta Algeria a watannin da suka gabata. A sanarwar da an bayyana cewa wannan hukunci ko doka za ta fara aiki nan take, wanda tun a ranar yau 24 aka buɗe ko aka fitar da sanarwar kenan. Ko da a yau akwai yiwuwar wasu daga cikin motoci masu dakon dabbobi daga ƙasar Nijar za su samu damar shiga ƙasar Algeria ba tare da fuskantar dako ko tsaiko daga hukumomin da suke kula da iyakokin ba. Wannan babban al'amari ne kuma abu ne wanda 'yan ƙasa suke tattaunawa a kan shi. Duk da cewa ƙasar Nijar ta haramta fitar da dabbobin, amma ta ba da dama zuwa fitar da su zuwa maƙociyar ƙasar kuma ƙasa Algeria. Wannan babban al'amari ne wanda suke gani ko ake ganin cewa akwai yiwuwar nan da ɗan ƙaramin lokaci duk abubuwan da ake buƙatar cimma tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu za a iya cin mishi, domin ɗaya bayan ɗaya ana dakatar da duk wasu tsauraran matakai da aka ɗauka tsakanin iyakokin ƙasashen guda biyu. A matakin farko, samar da ababen da al'ummar ƙasa za su dogara. A mataki na biyu kuma, samar da ababen da shugabanni na ƙasar za su dogara da shi wajen tabbatar da cewa alaƙar ƙasashen ta ci gaba da wanzuwa zuwa matakin ƙoli. Tuntuni dai dama ma wasu 'yan ƙasa suka bayyana ƙin jin daɗinsu akan wannan doka wadda ta hana fitar da dabbobin zuwa wasu ƙasashe, inda suke ganin cewa wannan zai iya sanyawa dabbobi ko kuma abincin da ake samarwa wanda suka hada da kiwon dabbobi zai iya fuskantar barazana. Amma cikin ikon Allah hakan bai yi tasiri ba kuma bai sanya dabbobi sun yi muguwar arhaba a cikin ƙasar. Ce kuma ina ga ya kasance an buɗe iyaka wadda dabbobi za su rinka fita zuwa wasu ƙasashe. Wannan babban albishir ne ga makiyaya da kuma 'yan kasuwa, domin babbar dama ce a gare su wadda za su ci gaba da inganta al'amari na kasuwanci da ma kiwo a matakin koli. Kuma wannan ya tabbatar da irin alfaharin da ƙasar Nijar take da shi kan cewa ita cikakkiyar ƙasa ce mai samar da dabbobi, haka zalika da abincin da al'ummar ƙasar suke da buƙata. A matsayinmu na 'yan ƙasa, muna ganin wannan babban mataki ne wanda zai taimaki ƙasashen guda biyu wajen inganta alaƙarsu, kuma zai ƙara taimaka ma manoma da kuma 'yan makiyaya da kuma 'yan kasuwa wajen inganta wannan harka ta samar da dabbobi da kuma ƙara samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati. A inganta al'amarin da ya shafi kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu, wannan ma babbar dabara ce.